Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Sarautar Mata na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Muryar Umma ce na ji tana cewa, "Aisha, ga amanar ɗana nan gare ki, da fatan za ki kular min da shi yadda ya kamata. Kada ki manta cewa Hamza maraya ne. Da haka ki bi min shi a sannu, banda tursasa shi akan abin da bai da halin yin shi, a ce sai ya yi su." Ina jin tafiyar ta zan ce Mama Rahana. Zancen Mama Rahana ya faɗo min a rai cewa kada na taɓa bari miji ya shigo ɗakina ya same shi ba a gyara ba, don haka na miƙe a hankali na fara gyarawa. Daga zanin gado zuwa ɗan shara da sauransu, duk kuwa da an ce sharar dare bai da kyau a musulunci. Na ɗan fesa ƙamshi kafin a ce hakan ɗaki ya canza kala kamar ba shi ba ne. Na saci jiki jin Umma tana ɗaki tana magana kamar na sirri da yaranta, na ɗan ƙara yin wanka. Tsaf na gyara jikina, abin da ban fahimta ba shine duk hakan ba da wani manufa nake yin su ba. Kawai faɗan da aka yi min ne nake amfani da shi, ba wai don zan kwana da miji ba ne. Ina gamawa da sauri na ɗauko turarena na murtsuka kamar yadda gwaggona ta yi min bayani in yi da shi. Kaina wanda aka yarfa wa kitso na dunƙule shi a cikin 'yar hulata da na wanke da rana, don yawan gashi da tsawo gare ni. Na saka 'yar rigar barcin da mama ne ta ce min in dinga sawa idan zan kwanta. A bakin gado na ɗan kwanta na dunƙule kamar wacce ke tsoron wani abu. Sai dare Hamza ya shigo gida, inda Umma ta yi mishi bayanin cewa ya tafi ɗakin matar shi, yau Asma'u a kunta za ta kwana. Ya shirya kamar yadda ya saba, duk da shi ɗan talakawa ne, amma akwai shi da tsaftar jikin shi, irin wanka da wanke baki da dai aski. Wankin tufafi ne dai bai fiye samun time ɗin yi ba saboda ujila. Ban ji shigowar shi ba saboda barcin da ya fara ɗiba na a lokacin. Sai ji ne a hankali kamar ana kiran sunana. Na miƙe zumbur zaune daga kwancen da nake cikin ɗan ruɗewa ina faɗin, "Yaya Hamza, ina wuni?" Ya amsa min da cewa, "Tashi zaune mu yi magana da ke." Ba musu na zauna ɗan nesa da shi kaɗan kamar mai jin tsoron wani abu. Tambaya ta ya fara yi da cewa, "An yi wani abu ne a tsakaninki da Asma'u yau?" Cikin sauri na ɗan girgiza kaina ina cewa a'a. Na ce a'a a hankali. Shiru na ji ya yi, sai kuma ya furzar da iska daga bakin shi yana cewa, "Aisha, na san cewa ke yarinya ce mai haƙuri, don haka ki yi haƙuri da irin abin da Umma ta yi mana. Dan ban taɓa ganin wanda aka yi wa irin hukuncin da Umma ta min ba. Duk da ita a ganinta so ne da ƙauna ya kai ta ga yi min hakan. Ta haramta min zuwa kusa da ke don wani aƙida nata na daban can wanda bai da dalili. Don haka nake mai ƙara baki haƙuri dan ɗan naman da yake kamar na sunna na baki tun ranar ya kamata na siyo na baki, Umma ta hana ta karɓe. Yanzu tashi mu fita na raka ki ki yo alwala don dare ya yi." Kamar yadda ya ce alwalan na yi tare da ƙara ɗan kimtsawa. Sallah ya jagorance mu muka yi ni da shi, inda daga baya ya gama addu'o'i yake umarta ta da na dawo kusa da shi na zauna. A ɗan takure na ɗan matso gab da shi na zauna cikin jin kunya da fargabar zama kusa da namiji haka. Gab da gab. Hannuwa na Hamza ya fara riƙewa yana ɗan wasa da su a hankali yayin da yake faɗa min irin dokokin da yake son shimfiɗa min a gida a matsayin shi na mai gida. Matsa da yake wa hannuwana sun fara canza salo, don haka na ɗan fara ƙoƙarin bijire mishi a hakan. Ya ɗan jawo ni zuwa gare shi inda na zumbula inda na ina cewa, "Don Allah ya Hamza ka daina, ka ga hakan bai da kyau, haramun ne." Murmushi na ji ya yi inda yake raɗa min a kunnuwa cewa, "Ke matata ce Aisha, zan iya miki duk abin da na ga dama a tsakanina da ke." Cikin ƙoƙarin fahimtar da ni da yake ne ya ga cewa ba zan tsaya ya bi ni yadda yake so ba. Sai kawai ya amfani da ƙarfin shi. Ƙuruciya ya ɗebe shi ya afka min yadda ya so. Ganin irin surar da ke gare ni wanda a kullum yake ɓoye a cikin hijabin da na dunƙule kaina a cikin shi. Kuka sosai na dinga yi wanda ban damu da wai wani ya ji ni ba a lokacin. Muryar Umma ce muka tana cewa, "Ke, kada ki haɗa mana kan maƙwabta a gida fa a cikin daren nan. Me kike nufi? Dama zaman cinye mana abinci kawai za ki yi?" Hamza wanda yake ƙoƙarin lallashi na na ga ya dafa kanshi irin idan mutum ɗin nan ya shiga uku.
Ta ƙarashe faɗanta ta tafi ta bar mu nan inda ya ta bani haƙuri yana mani nuni da cewa hakan ai shi ne auren dama. Har sai da ya fahimci barci ya kwashe ni ya ɗan gyara rufa min jikina ya kwanta rigingine ya soma tunani a ranshi. Ashe kallon da yake min da farko abin ba haka yake ba kenan. Duk wani komai Allah ya hore min shi a jikina, duk wannan tunanin da yake kuma bai tunanin cewa ni ƙarama ba ce. Washe gari Umma ce ta bubbuga mana ƙofa tana cewa ya fito ga ruwan wanka can a bayi ta kai min. Kunya ce to sosai ta kama ni inda ya amsa mata a ɗan ɗarare. Sai bayan da ya fito Umma ta kai min nawa ruwan. Ta ƙara koya min irin yadda zan gyara jikina da kuma koya min daurewa a tare da miji. Ba ni ba, ranar har Hamza da yake ɗanta a kunyace yake a gidan. Sosai nake kunyar haɗa idanu da Hamza, ita ko Umma sai wani haba take da ɗanta. Ya shigo yana zaune zai ci abincin rana Umma ke tambayar shi cewa ashe a cikin ƙarshen sati za a yi wannan gasar nuna fasahar noma da kiwo. Ya ce i Umma insha Allahu ina son na leƙa gurin in yi kallon abin da ya sa ni sauri. Abin da ya sa ni saurin ɗago kaina kenan wanda ya sanadiyyar haɗa idanunmu ni da shi amma kuma sai na yi saurin mayar da kaina ƙasa. Zan iya cewa wannan ne karo na farko da na saka masa baki a zance, inda na ce ni ko sai nake ganin kamar mu gyara wannan waken naka da kuma zangaryar dawa ai za a iya zuwa da su a gurin gwajin. Shiru ya kamar mai nazari can ya miƙe tsaye. Sannan kuma sai ya miƙe tsaye ya ɗauko roba ya nufi gurin da suke ajiye abincin gida. A bakin murhu nake duƙe ina hura wuta don icen baya ci saboda yana da sanyi sosai. Sallama na ji wanda muryar mai sallamar ya sa ni saurin ɗagowa daga gurfanan da nake. Kubura ce tare da wata ƙawarta wacce islamiyyar mu guda da ita. Na ɗago da fara'ata ina musu sannu da zuwa. Babu kallon arziki daga fuskar Kubura ɗin. Dan gara ma ƙawar tata da take cewa a'a amarsu ta ango. Shi ne aka yi aure ba a faɗa mana ba. Aisha balle mu zo walima. Na yi murmushi kawai inda na shiga gaba da niyyar na fara kai su gurin Umma. Su gaisa da ita. Ke dakata, ina za ki da mu kuma? Ina nan ne ɗakin uwar ina dai ɗakin uwar mijin naki ne. Kubura ce take tambaya ta a cikin wani murya mai kama da command. Na ja na tsaya ina cewa i ɗakin ta ne, ina za ku gaisa da ita ne ai. Ba shi muka shigo yi ba. Dama Binta ce ta ce na kawo ta ku gaisa. Dan kin ga na shigo wannan gidan idan ba shi ba. Dan shi na shigo wannan gidan idan ba shi ba. Ta wani kaɗa kai alamar a'a. Juyawa ne don kai su nawa ɗakin amma sai na ji muryar Umma a bayanmu tana cewa ato mara mutunci ba za ki gaishe ni ba kenan har kike wani dakawa yarinya tsawa. Kubura ba ta yi magana ba sai ƙara shigewa gaba da ta yi zuwa ɗakin nawa tana wani taunar cingom ƙas-ƙas. Ta shige gaba wanda dama na san cewa ta shigo ne don ta ga yadda ɗakin yake. Duk da ɗakin yana a tsaftace amma Kubura sai wani ɗan yatsune fuska take tana wani taɓe baki. Inda na shimfiɗa musu tabarma don su zauna amma sai suka ce a saman gadona wanda ya sha gyara za su zauna. Na fita na ɗauko wani kwaf ɗin silba mai hannu na ɗebo musu ruwa a randar ƙasar da ke daga gefen ɗakin Umma Rabi. Na same su suna dube-dube a ɗaki suna dariya a tsakaninsu. Ban damu da mai suke wa dariya ba na dire musu ruwan a gabansu ina ce musu bismillah ga ruwa nan ku sha. Kallon ruwan suka yi sheƙeƙe sai Kubura ɗin ce ta ce haba 'yar agwai. Ai ko a gida kin san ba na shan wannan ruwan balle na wannan gidan naku. Binti ce ta ce haba ai kuwa za mu sha don kada na rantse ban sha ruwa a gidan Aisha ba. Ta ɗauki kwaf ɗin ta ɗan kurɓa kaɗan ta ajiye tana cewa ta gode na ɗan yi murmushi. Suna shirin barin ɗakin ne sai ga Hamza ya shigo gidan hannun shi ɗauke da ‘yar ledar da ya cefane a cikinsa. Ganin su Kubra ɗin ya sa shi ya ɗan daburce yana cewa a'a baƙi ne a gidan haka? Sannun ku da zuwa in ce kin ba su ruwan sha dai Aisha. Kai ma ka san ai ba za mu iya shan ruwan wannan gidan naku ba. Don haka ruwanku ya huta kawai. Daga gurin da nake tsaye na ɗan ji kunyar zancenta Na zaci maganar zai soki Hamza ɗin amma sai na ga yana murmushi kawai. Yana cewa haka ne fa. Na san da hakan don 'yar gidan sarki ce ai ta shigo. Ta jiyo inda nake ta wani ɗan wurga min harara tana cewa ke mu mun tafi sai kuma wani jikon. Suka fito suka bar gida ba tare da ko sun kalli inda Umma take ba. A bakin ƙofar ta tana kawar da kaya. Kunya ne ya ɗan kama ni abin da Kubra ta yi wa Umma ɗin. Mara kunya ai duniya ce. Ita za ta sauke ki da kanta daga wahalar ɗaukar ta da kika yi. Cikin ɗan ɗari-ɗari na ƙarasa gurin da Umma ɗin take ta ɗauki tsintsiya za ta yi shara ta wani ɗan wurga min harara tana cewa ba zan yarda wannan fitsararriyar yarinyar tana shigo min gida ba. Na ƙara miƙo hannu don na karɓi tsintsiyar ta ce bar shi za ta ƙarasa abinta a hassale take. Tana son sauke haushi a kaina. Kwanonin da aka ci abincin na shiga tattarawa tare da juyawa zuwa inda nake ƙoƙarin iza wutar girkin dare. Hamza ya fito banɗaki ɗauke da buta a hannun shi yana ƙoƙarin gyara tazugen wandon shi. Idanuwan shi akan inda nake a gurfane ina ƙoƙarin hura wuta. Na ji muryar shi yana cewa ai Umma shi yasa na ce a siyo wani icen tunda wannan ɗin yana da sanyi sosai. Ta miƙe daga sharar da take yi zufa a goshinta tana cewa wai Hamza me ke damun ka ne? Na ga fa duk ka canza a kwana biyun nan. Oh, saboda baka san zafin neman kuɗi ba shine zaka koma sayan wani. Abin da Umma ta ce ya sa Hamza saurin ɗagowa ya ɗan dube ta ya yi saurin kawar da kanshi. Bai sake cewa uffam ba ya bar gidan. Haka a wahalce take ta faman hura wutar da ta ɗan samo wasu ‘yan abubuwan da za su saka wutar ya ɗan kama da sauri. Bayan ɗan wayar da ta yi ta maida kiranta a lokacin ta ajiye wayar a saman tsohuwar miran ɗinta da ke ɗakin Mama Saude. Babu wani dogon shiri, ba wani dogon shiri ta yi ba ta fito daga ɗakin cikin doguwar riga baƙa ta rufe kanta da wani gyale mai laushi. Ta ɗauki wayar da ke a saman tebul ɗin tana cewa mama zan ɗan fita nan ba nisa zan tafi ba. Wurin da ya mata kwatancen motar shi ta nufa inda ta same shi a tsaye cikin fushi yana ɗan buga ƙafar shi guda a ƙasa. A murɗe ta zo mai tana cewa ka ce na zo kana da magana da ni. Yanzu Kubra kina ganin cewa auren Nura da zaki yi shine mafita a gare ki? Mutumin da bai da mutunci ko kaɗan bai san darajar kowa ba a gari, za ki sa kanki a tarkonsa? Dakata malam. Ina mun wuce wannan zancen da daɗewa ba na son mayar da zancen baya. Na faɗa maka gaskiya ba yaudara a cewa shi ɗin na tsayar. Don a shirye yake da na aure shi ko da yau ne. Saɓanin kai da morewar rayuwa kawai kake buƙata ta ko da yaushe mu yi ta yi. Ba ma nan ba ma can. Ga matsin da muke samu ni da mahaifiyata a gurin babana. Tunda ɗan matsiyatan nan ya saka ni a zancen auren shi. Mansur ya ɗan farzo iska ya shafi fuskar shi yana cewa yanzu daga ke har mahaifiyar naki me na rage ku da shi? Ta ce komai. Dan yadda Nura yake zuba min kuɗi ko kwatan kwatan shi ba ka iya min. Kawai kai a more rayuwata kake. Ya ce okay. Na so a ce kin tsaya kin fahimci ko waye Nura ki kawar da zancen auren shi a ranki. Ta miƙe tsaye tana cewa ba zai yiwu ba daga yau kuma na faɗa maka cewa shi ne zaɓina don haka ka bar wannan ƙudurin naka na son yaudara ta da wani zance wai Nura ba na ƙwarai ba ne. Mu ne fa 'yan bariki, kar ta san kar a tsakanina da shi. Tsaki dai ta buga murfin motar ta fara tafiya Mansur yana kiranta amma bata tsaya sauraren shi ba. Ta wuce abinta. Mansur ya so ta tsaya ya ɗan bata wani labari a game da Nura ɗin amma hali irin na Kubura, halin tsiwa ya hana ta jin komai a kan shi. Ita dai buƙatar ta ta sami gidan hutawa ta kuma hango shi a gidan Nura ɗin, to me zai faɗa mata kuma a hakan? Ƙamshin da ta bar shi da shi a cikin motar shi ce ya ɗan shaƙa inda ya san cewa ya yi missing ɗin Kubura ɗin sosai. Kallon ledojin da ya mata tsaraba irin abubuwan da ya san tana buƙata ne a baya. Inda wani haushi ya ɗan kama shi ya ja motar shi ya bar gurin a fusace. Waken da Hamza ya ɗauko a cikin waken da ya noma shi take ta faman gyarawa kusan kwana 2 kenan da fara wannan aikin. Ga girkin gida ga aikin waken da take yi wanda Hamza ɗin ya so ya yi da kanshi. Amma sai Umma ta ce ya bar wa Aisha don ba ta komai aikin zai rage mata zaman kaɗaici. Da yake Allah ya aza min ɗan fasaha sai na dinga ɗaukar manya iri Irin ina tara su guri ɗaya, wanda hakan ya sa waken da na tsince ɗin ya zama guda-guda abin ban sha'awa. Ina ɓarar dawa wanda aka ba wa Hamza ɗin ya shuka, sai dai bai samu abin kirki ba don ba kuɗin gyaran gonar shi kuɗin gyaran gonar shi ne ya gyara su tsaf gwanin sha'awa. Gari ya cika da jama'a tun ana saura kwana 2 wasan gwajin da za a yi ɗin. Aikin gyaran waken da nake yi ne ya ɗauke min hankali, inda har rana ya yi ban sani ba. Ina daga cikin ɗakina saboda rana ya fito ga shi ba inuwa a gidan. Umma ce na ji tana kwaɗa min kira, tun kafin na amsa take cewa, "Yau ba za a girka mana abinci a gidan nan ba ne ba, Aisha?" To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, Maman Al'amin.